بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار.
آمين.
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Yau muna 17 ga watan 6, shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda hakan ya yi daidai da 19 ga watan 12 na shekara ta 2024 a jerin shekarun Girgori. Karatunmu na yau shine karatu mai namba na 137 cikin littafin Sunanu Abi Dawuda, wallafar Abu Dawuda Suleiman ibn Ash'as As-Sijistani al-Azdi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a wa askanahu Allahu fasiha jannatihi. Idan yan uwa suna biye, a har yanzu muna nan cikin littafin sallah. A cikin wannan littafi, a babi mai taken babu fi du'a'i fi ruku'i was sujudi, babi da za mu ji bayani akan yanda ake so a yi addu'a a lokacin da ake ruku'i da kuma lokacin da ake yin sujjada. Ban sani ba, satin da ya gabata ko mun tattauna zance akan matsayin yin addu'a a ruku'i, domin abin da mutane suka fi sani ko ya fi yaɗuwa a cikin mutane shine ba a sujjada, ba a addu'a a ruku'i, ana yin addu'a ne kadai a sujjada. Bibi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaba gaba, na san zance zai kai mu zuwa ga wannan matsalar. Hadisin farko: قال أبو داود رحمه الله تعالى: قال حدثنا أحمد ابن صالح وأحمد ابن عمرو ابن السرح ومحمد بن سلمة قالوا أنبأنا أو حدثنا ابن وهب قال أنبأنا أو أخبرني عمرو يعني ابن الحارث عن عمارة ابن غزية عن سمي مولى أبي بكر أنه سمع أبا صالح ذكوان يحدث عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد فأكثر الدعاء. Wannan hadisi Abu Dawud ya karɓe shi lokaci guda daga malamansa su uku rus: Ahmad ibn Salih al-Misri da Ahmad ibn Amr ibn Sarh da Muhammad ibn Salama. Su kuma duka sun karɓa daga malaman su Abdullah ibn Wahab. Shi ya karɓa daga Amr ibn al-Harith, shi kuma daga Umara ibn Ghaziyata, shi kuma daga Sumai maula Abi Bakr, shi kuma ya ce ya ji Abu Salihin Zakwan yana cewa Abu Huraira, Allah shi kara masa yadda, ya ce ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa: aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajidun fa akthiru fi du'a'i. Yace manzon Allah ya ce babu lokacin da bawa ya fi kusa da ubangijinsa kamar lokacin da yake yanayi na sujjada, kamar lokacin da yake cikin yin sujjada. Fa akthiru du'a, manzon Allah yake cewa saboda haka ku yawaita yin addu'a. Wannan hadisin hadisi ne wanda ba Abu Dawud da kawai ya cire shi ba, Imam Muslim ya cire shi, waninsa ma ya cire shi.
Amma wato saƙon da ke ɗauke da shi shine gwada matsayin sujada ga musulmi. Domin kun sani cewa idan ka kalli yanayin sujada kaɗai, ta yanda kai wani goho ka gurfana, ba na tsammanin akwai wani wanda ya cancanta ma'aiwa irin wannan ƙasƙantarwa in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Kuma wato ita ruku'i ko sujjada alama ce ta risnawa ga duk abin da ka masa. In kuka kalla, hatta masu bautar abin da ba Allah ba sun ɗauki salon durƙusawa da zuwa ƙasa a matsayin wato alamar girmamawa da kambamawa ga abin da suke yi wa haka. Wannan ne ya saka aka ce to wanda yake abin bauta ba wanda ake bautawa ba, kamar ɗan adam, bai cancanta a yi tarayya wa Allah subhanahu wa ta'ala cikin yi masa irin wannan wato risinawa ba. Kai dai za ka gaida ɗan uwanka, ka mutunta shi a zuciyarka, domin in kana martaba mutum da fuska ma kaɗai, saƙo yana iya isa zuwa ga shi wannan mutumin cewa yana da daraja da matsayi a gurinka. In kana so ka wulaƙanta mutum, ka ɗauke shi shi ba komai ba, za ka fara gwada masa da fuska gabanin wato lafuza su bayyana. To amma idan ya zamto cewa ko da wato wace fuska kake, idan har ya kai kana durƙusawa ƙasa, to wannan ka riga ya ka miƙa wuya ga wanda kai masa haka a matsayin shi ke sama, kai kuma kake yin ƙasa. To amma kuma idan abin ya kai da yanayi irin na sujada, wannan kuma an tafi matsayi na ƙarshe kenan, domin babu wani abin da za ka yi ka gurfana, wato ka tafi ƙasa, gwada cewa ka gama zube ma wannan abin kamar ka yi masa sujada. Shi kuwa Allah subhanahu wa ta'ala babu abin da yake so ya gani a jikin bawa idan yana neman wani abu a gurinsa kamar ya ga ƙasƙantar da kai ɗin bawa da gajiyawarsa. To idan ya zamto cewa kana cikin wannan yanayin, ka san a yanzu a gaban Allah kake, domin in tsayuwa ne kana iya ma wani, in ɗan ƙaramin durƙuso ne ko ƙasa kana iya ma wani, amma irin wannan zubewan ba a yi wa kowa sai Allah subhanahu wataala. Tunda Allah ya san cewa nan kan ka taho gurin da ka gama zubewa, saboda haka shi kuma sai ya ja ka jikinsa. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa aqrabu ma yakunu al-'abdu min rabbih wa huwa sajidun. Babu abin da, babu wani yanayi da bawa zai kasance ya zamto ya fi kusa da ubangijinsa kamar yana halin sujada. Fa akthiru du'a, saboda haka a yawaita addu'a in an je wannan gurin. A cikin sallah, bawan Allah, babu guri wato na yin addu'a kamar yanayi na sujada. Na'am, akwai wasu guraren da ana iya yin addu'a, hatta addu'ar damuwa, ko a rukuyi ana yin addu'a, hatta bayan an kammala tahiyya gabanin ayi sallama ana yin addu'a ta matsala. To amma in dai matsalar da kake da ita, babu kamar ka soka ta a lokacin da kake halin sujjada. Saboda haka wannan yana daga cikin abin da ya sa wasu suka ce, a tunda har manzon Allah ya ambaci addu'a a wannan guri, ashe nan ne gurin addu'a a sallah. Amma zancen ba haka yake ba, saboda ai ko lokacin tahiyya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sannan mutum ya yayi addu'a da abin da ya wato bayyana masa ko ya zo masa, wanda ke gwada cewa wancan gurin ma ana yin addu'a. Mu ji hadisi na gaba. قال حدثنا مسدد قال أخبرنا سفيان عن سليمان بن سحيم عن إبراهيم بن عبد الله بن معبد عن أبيه عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم كشف الستارة والناس صفوف خلف أبي بكر، فقال: يا أيها الناس، إنه لم يبق من مبشرات النبوة إلا الرؤيا الصالحة يراها المسلم أو ترى له، وإني نهيت أن أقرأ راكعا أو ساجدا، فأما الركوع فعظموا الرب فيه، وأما السجود فاجتهدوا في الدعاء فقمن أن يستجاب لكم. Musaddad ibn Musarhad shine malamin Abu Dawuda a wannan hadisi.
Ya karɓa daga malaminsa Sufyan ibn Uyayna Abu Muhammad al-Hilali, daga Suleiman ibn Suhaim, daga Ibrahim ibn Abdullahi ibn Ma'bad, daga babansa Abdullahi ibn Ma'bad, daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kara masa yadda, cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama kashafa sitarata wan nasu sufufun. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yaye labulan ƙofarsa, mutane suna yanayi na sahun sallah ras. Wannan gabar zancen, in kana so ka fahimci maganar, sai an ɗauko maka ita daga tushe. Zance ne akan rashin lafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na ƙarshe, wanda shine rashin lafiyarsa ta ajali. Kun sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ɗauki kusan kwana 8 a jere rashin lafiyarsa baya wato kakkautawa, har ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallama a ƙarshe-ƙarshe ya haƙura da jagorantar mutane a sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya nemi da Sayyidina Abubakar ya jagoranci mutane sallah. Na san kusan tababan da aka so a yi da na Aisha nan ta gwada cewa mahaifinta ba shi da ƙarfin zuciyar da zai iya jagorantar mutane sallah, kuma yana ji waransu cewa yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana kwance, rashin lafiya ya hana shi iya fitowa, zai iya barkewa da kuka ya sa mutane su ƙara shiga damuwa. Ta ja kaga wannan ba wai tawaye ne wa manzon Allah ba, in ma da san kai ne da ita za ta ziga cewa ai babanta ya kamata ya jagoranci abin, amma ta kalli abin a matsayin wato maslahar al'umma ce, har ya zamto cewa tana neman kada a gabatar da babanta akan wannan abin saboda tana gani bai cancanta ba. Shine sai manzon Allah ce aballahu illa a Ababakar. Allah ya ki a wannan matsayin wani a ce shine ke maye gurbin manzon Allah, manzon Allah na raye ya jagoranci al'umma in ba Abubakar ba. Wannan hadisin yana daga cikin abin da Ahlus sunna suka kafa dalili da shi, cewa duk da cewa babu nasi karara akan cewa manzon Allah ya yi wasici na wa zai gaje shi, amma wannan ai yar manoniya ne cewa wanda aka bashi wannan matsayin wato kamar nuni ake muku cewa fa wato shine jagora, shine jagora. Kun ji? To da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zamto baya ya fitowa musamman sallar asubahin ranar Litinin, wacce da hantsi ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu. To a wannan sallar bayan mutane sun yi sahu, Annabi sallallahu alaihi wasallama haka ya dan yaye labulan kofarsa, da zamanin sallar asubahi ne ko azhar, ya buɗe labulan, dan yaye labulan ɗaki. Wanda zai to ya za a yi a ce ya yaye labulan ɗakinsa bayan ga masallaci, ta ina jama'a suka hango shi? Ya kamata ku san irin tsarin gine-ginen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wanda yake a wancan zamani ba fa irin ginin mu ne na yau ba. Galibi tsakanin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da masallacin manzon Allah yar karamar katanga ne, ko masallacin ma ba wata ko ina ya zamto an gine shi ba, ana iya hangowa abin da ke cikin masallacin. Wasu guraren ma masallacin ya fi kama da rumfa rumfa aka yi. To da ga kuma yar karamar katanga a bayan rumfar. Wannan ya saka Annabi sallallahu alaihi wasallama ko matansa sai aka sai da ya ƙara mai killace su, wanda ke gwada cewa in aka ba su za a iya kallon abin da ke cikin ƙofar a kai tsaye. To yana manzon Allah yakan iya wato hango mutane, jama'a kuma sukan iya hango shi wani lokaci. To da suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dan buɗe labulansa, har ga manzon Allah ya yi wani murmushi, sai suka ɗauka cewa lalle manzon Allah ya samu sauƙi ne. Wanda ashe irin abin da ake cewa sauƙin tafiya ne. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kashafa sitarata wan nasu sufufun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dan buɗe labulan kofarsa, ya kalli mutane, ga mutane rai ras a bayan Sayyidina Abubakar, abin ya masa kenan. Sai ce ya ayyuhan nas, sallallahu alaihi wasallam, hatta a ƙarshen rayuwarsa wa'azi yake, ya ku mutane, innahu lam yabqa min mubashshiratin nubuwati illa ar-ru'ya as-salihah, cewa babu fa abin da ya saura wanda yake na saƙon annabci wanda za a isar muku da saƙo daga Allah zuwa ga mutane illa ru'ya saliha, sai dai kawai kyawawan mafarkayya. Wannan ba kamar 'yar manoniya bace ba akan cewa Wato saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙare. Yar manuniya ce, yar manuniya ce akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fa kusan ƙarshen rayuwarsa ta zo. Sai ce ba abin da ya rage in banda kyakkyawan mafarki a yarahal muslimu, wanda musulmi zai gane wa kansa ko ya gane ma wasu, aw tura lahu, ko a ga masa. Wani abu ake cewa kyakkyawan mafarki? Kyakkyawan mafarki shi ne abin da yake cikinsa babu dagwalon zance, babu dagwalon, babu adghasu ahlam, babu shirme da shirbici a cikin mafarkin. Daga zanen misali sai kai mafarki sai ga gashi ka kama hanyar tafiya Wunti, can kawai sai ka fito Abuja, kaga wannan rudani, ba a taɓa yin haka. Ko ga ganka a mafarki ga ka kawo kan ruwa kana tafiya, amma kuma baka nutsewa, kaga wannan shi rudani ne. Ko ga ganka gashi ka faɗa wani wuta, ba rudani ne. Ko ganka gaba ɗaya kana tafiya tsirara, wanda ba a samu haka. Mutum in ya ga irin wannan abu, kada ya ruɗe, kada ya damu, kada ya hargitse, ya ɗauka cewa shi kan ya shiga uku, ya lalace, ko ya ringa yawo wurin malamai akan cewa a fassara masa wannan mafarkin. Shi mafarki gida uku ne: akwai wanda ake fassarawa, akwai wanda ba a fassarawa. Misali, abghasu ahlam, duk abin da baya iya yiwa, duk abin da baya iya yiwa a rayuwar mu ta yau da kullum, wanda ba a ganin sai yana iya faruwa, it's impossible haka ya faru. In ya faru da kai a cikin mafarki, kada ba kula, kawai ka juya daga ɓangaren da kake, kai addu'ar Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kare ka daga abin da ka gani a wannan mafarki, kada cutar da kai, kada ka nemi fassarar komai. Ko kuma hadithun nafs, shine abin da ranka yake riya maka. Kai ne ka je kai interview na cewa za kana so ka samu next level ko na directorship, ko ka je ka kai wata tandarka, ko wato dai wani abu kake nema na aure, kawai sai kai mafarki cewa wannan abin ka samu ko ka rasa. Wani abin duk ba a fasarawa, domin dama wani abu ne wanda yake wato lankaye a zuciyarka, saboda haka ya bujuro maka, ya ƙara sa gan shi kawai a mafarki, ba a fasarawa. Amma abin da ake fassarawa shine kaga abin da yake normal na iya faruwa, ko na cin nasara ko na faɗuwa. Yanzu misali, kana kwamishina, sai kaga Allah ya maka gwamnan jiha, amma mafarki kaga mutanen kirki sun kewaye ka. To wannan wani abu ne wanda yake akwai tendency iya yiwuwar hakan ya faru, ko ba haka ba? Ko a ce kana ladanin masallaci, sai ga ai kayi mafarkin cewa yanzu kai ne limamin masallaci. Wannan wani abu ne wanda me zai iya yiwuwa. Ko kuma misali, ka ganka kana sadaka a cikin mafarki, ko ganka kana faɗa da mutane a cikin mafarki, duk wannan wani abu ne wanda zai iya yiwuwa a cikin rayuwa. To irin wannan ake zuwa a nemi fassararsa. Amma mutane ba su cika damuwa da neman fassarar irin wannan ba, sun fi damuwa da neman fassarar wancan abin da ke abghasu ahlam, rudanin shedan din. Shi yasa da in suka nemi fassara suke kara rudewa. Ah, domin da ya ce ai ba fassarar ba wata ababa ce ba, wani lokaci son zuciya ne fassarar mafarki, wani lokaci shi akwai shirme a ciki. Yanzu dan Bafulata ne da ya mafarki cewa ya gan shi akan raƙumi, ko sai aka ce masa me mutuwa zai yi, sai ce sai gan shi kuma ya me ya dan zamo. Kaga shi kada kansa ya ƙara mafarkin nasa labari dan da ya fassara wasu yadda ke so. Shi kuma mafarkin zaka fassara shi ya danganta daga mutum zuwa mutum. Yanzu abin da malami ya gani a mafarki ba dole ne zamto cewa wanda ba malami ba in ya ga irinsa a mafarki a fassara shi iri guda. Wani ya zo gurin Muhammad bin Sirin, ɗaya daga cikin wanda aka jingina wa fassarar mafarki cikin magabata, sai ya ce ya gan shi a mafarki yana a kiran sallah. Sai ya ce masa maka za ka ji, saboda shi ɗin nagartaccen mutum ne, mutum ne wanda yake mai nutsuwa, mai addini. Sai ya fassara shi da cewa Allah ce wa adhin fi nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli damirin ya'tina min kulli fajjin amiqin liyashhadu manafi'a lahum. Cewa wa adhin fi nasi, kayye kuwa a cikin mutane, Ka yi shela a cikin mutane, ka yi kururuwa a cikin mutane, ka sanar. Lokacin da Annabi Ibrahim ya kammala kwaskwarimar ɗakin Ka'aba, ba Allah ya umarci shi ba cewa ya yi kira wa mutane su zo zuwa ga aikin haji? Sai to kai da ka ganga kana kiran sallah ɗin nan, yanayin nagartarka, ma'anar fassarar wannan mafarki naka shine Maka zaka je. Wani ma daga baya, bayan wani lokaci, sai zo ce, ni ma fa na yi mafarki cewa a gari ina kiran sallah. Sai ce, kai kuma sata zaka yi, kuma za a kama ka. Ya ce domin Allah ce fa'adhana mu'adhdhinun ayyatuha al'iru innakum lasariquna. Sai mai kiran sallah ya kira cewa kai, wannan abunan fatake barayi ne. So shi kansa akwai wasu usul da ake bi wajen fassarar mafarkin. Saboda haka kaga mafarki ya danganta ga mutum zuwa mutum. Kamar yadda zaka wasu littafi a cewa in ka mafarki, in kai mafarki kaga kana cikin ruwa, kayi sabo ne, ka ji kamar dan baptisma. Wannan shirme ne. Ba a wato akwai individual differences na mutane. Kai da kake zuwa sallah, fassarar mafarkin ka daban. Sai ya kalle ka, ya analysis din rayuwarka gabanin ya nemo me zai iya fassara wannan zancen naka. Wallahu ta'ala alam. Yaraha almuslimu aw tura lahu, musulmi ya gani da kansa ko kuma a gane masa. Wa inni nuhitu an aqra raki'an aw sajidan. Manzon Allah ce to ni an hana ni. Wa ya hana shi? Allah. Shi ma duk abin da ya bi umarni ne. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadnahu bil yamin. Shi ma manzon Allah bai isa ya karin gishiri ba, ko ya hana ko ya saka. Duk abin da yake yi umarni ne daga Allah. Shi yasa ba sunansa rasulu, dan aikan Allah, rasulullah. Dan aika kuwa galibi yana da mai gidansa ko uban gidansa da yake aikansa. Waye uban gidan Allah? Ai uban gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ubangijinsa shine Allah subhanahu wataala. Wa inni nuhitu an aqra raki'an aw sajidan. An hana ne na yi karatun Alqur'ani ina ruku'i ko ina sujada, ina ruku'i ko ina sujada. Kawai daga kayi ruku'i, saboda addu'a ruku'i guri ne na addu'a, guri ne na girmama Allah. Kowane guri akwai abin da aka ce a yi, domin ita shari'ar musuluncin nan yi ne na yi, bari na bari. In ka je ka yi abu a gurin da ba a saka ka ba, ka yi laifi. In ba ka yi ba inda aka saka ka, ka yi laifi. To saboda haka guri ne na ta'azimullahi wa du'a lillahi subhanahu wa ta'ala. Saboda haka wasu da suke cewa wannan gabar dalili na cewa an hana ne na yi karatu ina ruku'i, sai a ce ai an hana ka kai karatun ma kana sujjada. To amma wannan karatun fa, wato zallan abin da yake karatu, ka ɗauki wani abu ka karanta a matsayin ayoyin Alkur'ani, kana karanta shi a matsayin kana karanta ayoyin Alkur'ani. Amma da wani abu zai kama ka na addu'a a cikin sujjada, sai ka jero addu'ar ka irin yadda ta zo a Alkur'ani. Kamar kana neman mata ta gari, ka ce rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. A matsayin yanzu kana addu'a ne, ba wai kana karatu ba. Tunda in karatu za ka yi, dole sai ka fara wa idza quriya alquran fasta'id billahi min ash-shaytanir rajim. Dole sai ka fara da isti'aza. In farkon sura ne, ka fara da bismillah. Amma in addu'a za ka yi, ko da lafazin Alqur'ani ne, kawai za ka karanta wannan gaban ne. Fa amma ruku'u, manzon Allah ce amma kun ga lokacin ruku'i, fa'azzimu rabba fihi, ku girmama Ubangiji a cikinsa. Fa'azzimu rabba fihi, ku girmama Ubangiji, ku kambama shi, ku girmama Ubangiji, ku kambama shi. Allah yana so a ringa girmama shi, a ringa kambama shi. Ko za a yi addu'a, manzon Allah yake cewa in za ku roki Ubangijinku, ku kambama Ubangijinku, fa inna rabbakum yuhibbul mahamida. Yana so a ringa girmama shi. Wace wa amma sujudu fashtahidu fi du'a. Amma in lokacin sujjada kuma ya zo, to ku dage, wato ku buɗe wuta, ku dage wajen yin addu'a. Fa qaminun an yustajaba lakum. Wato a irin wannan yanayi ya cancanta Allah subhanahu wataala ya amsa muku abin da ku roƙa. Kaga a wannan hadisin zaka ce duka guraren guda biyu, ruku'i da sujada, ba a karatun Alkur'ani a ciki a matsayin karatun Alkur'ani. To amma kuma an ce a lokacin sujada a dage wajen addu'a, a lokacin abinan ruku'i kuma a girmama Ubangiji. Duk da yake cewa akwai hadisai da suka zo kamar da muka karanta a baya cewa wasu addu'o'in manzon Allah yana yi a ruku'i.
To amma inda zaka ci tsakanin lokacin ruku'i da sujjada, ina ne yafi tsada a yi addu'a? Sai mu ce sujjada. Amma ana yin addu'a a ruku'i in ta kama, eh, ba haramun ba ne ba. Wa dalilu ala zalika, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi. Shin manzon Allah ya hana? Ba inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana a yi addu'a a cikin ruku'i. Me manzon Allah ya hana? Karatun Alkur'ani. Amma in karatun ne, har a sujjada ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana. قال حدثنا عثمان ابن أبي شيبة قال أخبرنا جرير عن منصور عن أبي الضحى عن مسروق عن عائشة قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يكثر أن يقول في ركوعه وسجوده: سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي، يتأول القرآن. Cewa daga Uthman ibn Abi Shaybah, thiqatun lahu awham tukullima fihi bisabab alquran, daga Jarir ibn Abdul Hamid, daga Mansur ibn al-Mu'tamir, daga Abu Duha, daga Masruq ibn al-Ajda, daga Aisha mata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ce: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yukthiru an yaqula fi ruku'ihi wa sujudihi, manzon Allah yana yawaita cewa a lokacin da ke sujjada da lokacin da ke cikin ruku'i yana subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, tsarki ya tabbata gare ka, Allahumma rabbana, ya Allah kai ne Ubangijinmu, wa bihamdika, ya Allah da yi maka godiya muke ibada, Allahumma ighfirli, ya Allah ka gafarta mini. Ya ta'awwalul qur'ana, yana fassara abin da ya zo a cikin Alƙur'ani. Mun karanta a satin da ya gabata irin abin da yake bi yake fassarawa ko. A nan gurin dalili ne akan cewa ashe ana yin addu'a a lokacin ruku'i, tunda manzala yukthiru fi ruku'ihi wa sujudihi, lokacin sujjada ne, lokacin ruku'i ne, kuma gashi yana roƙon Allah. Saboda haka ba laifi ba ne ba, amma da yin sa a lokacin sujjada yafi tsada. قال حدثنا أحمد بن صالح قال أخبرنا ابن وهب قال حا قال وأخبرنا أحمد بن السرح قال أنبأنا ابن وهب قال أخبرني يحيى ابن أيوب عن أمارة ابن غزية عن سمي مولى أبي بكر عن أبي صالح عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقول في سجوده: اللهم اغفر لي ذنبي كله دقه وجله وأوله وآخره. زاد ابن السرح: علانيته وسره. Ahmad ibn Salih al-Misri shine malamin Abu Dawud. Qala akhbarna ibn Wahb, Abdullah ibn Wahb ya bashi labari. Qala ha, sai ya juye isnadin, kun san karatun ko. Qala wa akhbarna Ahmad ibn Sarh, daga Ahmad ibn Sarh qala anbana ibn Wahb, ce Abdullah dan Wahb ya sake ban labari. Qala akhbarani Yahya ibn Ayyuba an Umar ibn Ghaziya an Sumayyin. Hadisin ya gabata mana ko, isnadin ma ya gabata mana, cewa daga Abu Hurairah, Allah shi kara masa yadda, annabi sallallahu alaihi wa sallama, lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana yaqulu fi sujudihi, ya kasance yana cewa a lokacin da ke sujada: Allahumma ighfirli, ya Allah ka gafarta min, Allahumma ighfirli dhanbi, ya Allah ka gafarta min zunubaina, kullahu, gaba ɗayansa, dukkahu, wanda yake a ɓoye, komai karancinsa, duk yanda ya ɓuya, duk yanda yake a ɓoye, wajillahu, da wanda yake mai komai karancinsa, komai ɓuyarsa, wajillahu, komai girmansa, komai bayyanarsa, wa awwalahu, tun na farkonsa, wa akhirahu, da na ɓoyensa. Zada ibn Sar, arwan ibn Sar, wanda shi ma malami ne na Abu Dawuda, tunda malamansa biyu ne muka ce, daga Ahmad ibn Salih al-Misri da kuma Ahmad ibn Sarhi, cewa yana karawa da alaniyatahu wa sirrahu, abin da ke bayyanansa da abin da ke wayansa. A nan gurin mun ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana yawaita wannan addu'a a lokacin sujjada. Na ce mana idan muka bibiyi addu'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi a gaɓoɓin sallah, zaka samu a kowace gaba akwai sama da addu'a ɗaya kala kala da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake koyar da ita. Ya danganta kai mai kwaikwayon ne, ka duba yanayin da kake. Wani lokaci za ga addu'ar doguwa ce, Wani lokaci za a ganta gajeruwa ce. Dan adam baya zama a cikin yanayi ɗaya. Wani lokaci yana cikin farin ciki da annashuwa da karsashi, wani lokaci yana cikin takura da matsatsi da ɓacin rai haka kawai. To irin wannan sai ka zaɓi abin da za ka yi cikin sauƙi, ka yi cikin mai cikin nishaɗi sai ka yi. Yanzu misali, a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan idar da sallarsa yana cewa subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, wallahu akbar 33, wala ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu huwa ala kulli shay'in qadir, cikon na 100, cikon carbi. To amma a wasu ruwayoyin ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ba haka yake ba. Wani lokaci yakan ce 30 subhanallahi 33, walhamdulillahi 33, wallahu akbar 34. Kaga nan ya dan fi wancan wato gajarta. Wani lokaci kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa subhanallahi 25, walhamdulillahi 25, wallahu akbar 25, wala ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, shi ma 25. Kaga wannan ya fi tsawo. Saboda haka ya danganta ga yadda ka samu kanka, a gwargwadon yadda ka samu kanka sai ka yi. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ne wata daga cikin salon addu'o'i ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan yi a in yana sujjada, tunda dama babi ne da addu'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke yi in yana sujjada. قال حدثنا أحمد بن سليمان الأنباري قال أخبرنا عبدة عن عبيد الله عن محمد بن يحيى بن حبان عن عبد الرحمن الأعرج، عبد الرحمن بن هرمز كده، عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: فقدت رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات ليلة فلمست المسجد فإذا هو ساجد وقدماه منصوبتان وهو يقول: أعوذ برضاك من سخطك وأعوذ بمعافاتك من عقوبتك وأعوذ بك منك لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. Muhammad ibn Sulaiman al-Anbari shine malamin Abu Dawud a wannan hadisi. Ya ji daga malaminsa Abdatu, shi kuma ya ji daga malaminsa Ubaidullahi, da shi daga Muhammad ibn Yahya, shi daga Abdurrahman al-A'raj, daga Abu Hurairah, Allah shi kara masa yadda. Yace Nana Aisha take cewa, shi ya ce ya ji Nana Aisha tana cewa faqattu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama zata lailatin. Tace muna daki da manzon Allah, sai na rasa ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake. Wannan darasi ne ga fatubala, mata suna bibiyan mu. Mace ta su ringa jinta kullum tana me, tana tare da kai, kana jikin tana jikinka, ko ba ta so in dai ranar kwananta ne a ce wato kai kayi nesa da me da ita. Da ya ce gidan da jinsu babu fitila, yanayi ne wanda yake na duhu, kuma ɗakin ba girma yake da shi ba. Saboda in ta shashafa, in ba ta ci karo da wani ɓangaren jikin manzon Allah ba, ta san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya nan. Saboda ta ce mai ta yi? Ta ce falamastul majida, ta san lokacin ba kowa masallaci. Saboda haka sai ta dan zo ta duba cikin masallaci. Gafata malam. Saboda haka in an bincike ka ina kake a waya, ka ce ina guri kaza, ina kuma zuwa. So ana yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan bibiyan. Ba komai ne yake ja suke yin haka ba in banda so da ƙauna. Na biyu kuma su ɗabi'a suna so su ji kullum akwai wani wanda yake ba su backup, wanda yake kulawa da su. Ko ya ce fa'iza huwa sajidun, ta ce a ina ta lalibin manzon Allah sai na ga manzon Allah na same shi yana sujada, wa qadamahu mansubatani, manzon Allah ya cake kafafunsa. Dama haka manzon Allah yake yin sujada, shine kafafuwansa yakan cake su, ko musamman kan ƴan yatsunsa ya haɗa su sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa yaqulu, sai na ji manzon Allah a yanayi na sujudan yana cewa a'udhu bi ridaka min sakhatika, ya Allah ina neman tsari da ka bani yaddarka, ka na sami yaddarka, ka tsare ni daga fashinka. Wa a'udhu bi mu'afatika min uqubatika, ya Allah ina neman tsari, ina neman afuwarka ne, ba ina neman azabarka ko ka kama ni ba. Wa a'udhu bika minka, ya Allah ina neman tsari daga gurinka akanka.
Domin ba wani wanda ya sai tara Allah yi wa bawa wani abu wanda ba daidai ba in ba Allah ba. Saboda haka tana neman, yana neman Allah subhanahu wataala, a'udhu bika minka, a gurinka nake neman tsari daga gare ka. Domin duk abin da Allah subhanahu wataala yayi maka daidai ne, domin shi la yusalu amma yaf'alu, ba wanda ya sai cewa Allah dan me yayi kaza. Fa'alun lima yuridu, mai yin abin da ya ga dama ne. Tunda shi ko mai yin abin da ya ga dama ne, ai kuwa kaga wata rana zai yi ma kaddararsa ta iya fadawa kanka wacce ba wacce ake so ba. Saboda haka amma an ka nemi tsari a gurin Allah daga duk wani abin da yake daga Allah yake da zai iya cutar da kai, sai Allah ya kare ka daga irin wannan yin abin da ya ga dama nasa. Kun gane karatun? Yawa. Saboda haka la uhsi thana'an alayka, ya Allah na riga na ga mai miƙa wuya, ni dai in dai yabo ne ba ni da wani abin da zan iya faɗi a ce wai na ƙididdige iya abin da ya dace a maka na yabo, sai dai in ce kawai anta kama asnaita. In dai yabo ne wanda ya cancanta, sai dai irin abin da kai ka ce wannan shine abin da ya dace a yabe ka da shi. Domin duk abin da na sani ka san abin da ban sani ba, to na kan da ban sani ba duk na hada da shi, ya Allah na yabe ka da shi. Anta kama asnaita ala nafsika. Duk abin da ya sa muka ji wannan karatun da wannan tauhidin da abin da ke ciki ba komai ba sai dan wato a kawo mana labaran abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ke faɗa a sujada. Tunda kuwa an ce manzon Allah ya faɗa, kaga ko dole mu bi lafuzan mu jiyo meye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa. Babun addu'a fi salati, babi da za mu ji wato kun ji lokacin sujada irin addu'o'in da yake zuwa daga bakin manzon Allah. To wasu gurare ma a cikin sallah ba wai kawai a lokacin sujada ba, amma an fara maka ne da abin da ya fi tsada, tunda ya buɗe maka da hadisin Sumai Maula Abi Bakr ko cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce mafi lokacin da bawa ya fi kusa da ubangijinsa shine lokacin da ke cikin halin sujada. قال حدثنا عمرو بن عثمان قال أخبرنا بقية قال أخبرنا شعيب عن الزهري عن عروة أن عائشة أخبرته أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يدعو في صلاته: اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر، وأعوذ بك من فتنة المسيح الدجال، وأعوذ بك من فتنة المحيا والممات، اللهم إني أعوذ بك من المأثم والمغرم. فقال قائل: ما أكثر ما تستعيذ من المغرم؟ فقال: إن الرجل إذا غرم حدث فكذب ووعد فأخلف، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. عمرو بن عثمان شيني مالمين أبو داود دقى بقية ابن الوليد دقى شعيب ابن أبي حمزة دقى الزهري محمد بن مسلم دقى عروة ابن الزبير. يشي أن عائشة وقوانسنا عائشة الصديقة بنت الصديق زوج رسول الله صلى الله عليه وسلم أخبرته تاباش لاباري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana yaɗu fi salatihi, yana cewa yana addu'a a cikin sallarsa. A wani guri ne ya zo a wasu hadisan wannan addu'ar manzon Allah yana faɗin ta ne bayan ya kammala tahiyya sallallahu alaihi wasallama, gabanin yayi sallama. Tunda kasan in bayan an yi yabo da jinjina ko da sarawa Allah subhanahu wataala, at-tahiyyatu lillahi, at-tayyibatu as-salawatu lillah, assalamu ala an-nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa huwa wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Bayan an yi wannan kuma a ya zo a cikin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana karawa da salati wa manzon Allah: اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. Sannan ya zo a cikin hadisi yanda yake kararrama ba a nan gurin ba, cewa manzon Allah yana yawaita cewa a lokacin tahiyyarsa yana faɗin wannan: Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri, ya Allah ina neman tsari a gurinka daga azabar kabari, daga azabar kabari.
Domin kun san akwai bambanci tsakanin azabar kabari da fitinar kabari. Ita fitinar kabari ita ce tambayoyin da za a yi wa bawa idan aka bisne shi gabanin ai komai. Domin ma'anar fitna shine jarrabawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan bawa aka binne shi, ana kammala dode dode shi, ja'ahu malakani aswadani azraqan, yuqalu li ahadihima al-munkari wa lil akhari nakir, fayuq'idanihi wa yas'alanihi man rabbuka wa man nabiyyuka wa ma dinuka. Fa amma al-mu'minu fayaqulu rabbi Allah wa nabiyyi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa dini al-islam. Wa amma al-kafir wal munafiqu fayaqulu la talaitu wa la daraitu, sami'tu an-nasa yaqulunaha faqultuha ahin ahin, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Idan aka binne ka, wasu mala'iku za su bullo maka jajaye jajaye, koraye koraye, baƙaƙe baƙaƙe, masu garwayan halitta daban tsoro. Sunan ɗayan Munkar, sunan ɗayan kuma Nakir. Za su zaunar da kai haka, za su maka tangire gire a zaunar da kai. Fa yuqidanihi wa yas'alanihi, su tambaye shi man rabbuka, waye ubangijinka, wa man nabiyuka, waye annabinka, wa ma dinuka, menene addininka. Waɗannan tambayoyi tambayoyi ne waɗanda suke masu matuƙar sauƙi. Ba wai ma mutum musulmi ba, ko zama kake da musulmai zaka iya amsa wannan tambayar a maimakon musulmai. Amma ka san idan mutum ya shiga firgicewa, abinda ma ka sani inda za ta ka me sunan ka ba suka ce baka sani ba. To shi ya saka aka ce idan aka binne mamaci, manzo Allah yake cewa istaghfiru li akhikum wa salu lahu at-tathbita fa innahu al'ana yus'al. Ku nema wa dan uwanku Allah ya gafarta masa kurakuransa, ku roƙa masa dacewa da tambayoyin da me za a yi masa, fa innahu al'ana yus'al, domin yanzu haka ake tambayarsa. Idan ya zamto cewa kuka raka gawa kushewarta, amma kuka je ku ta wani faɗe-faɗe, ba abin da ya amfana da zuwanku. Domin kuna karanta Li'ilafi da Falaki da Nasi da Alamta da Kaifa da Iza Ja'akum da ko da Qad Ja'akum, duk ba zai amfane shi ba. Duk da cewa waɗannan abubuwan gaskiya ne. Hadisin da ke cewa karanta Yasin wa mamaci, hadisi ne wanda ke munkari, bai inganta ba. Saboda haka ka masa abin da yake buƙata a lokacin da yake buƙata. Abin da ke buƙata, waɗannan abubuwan duk gaskiya ne, duk Qur'ani, duk ayoyi, duk maganar Allah ne, amma ba su ake buƙata ba. Yanzu misali, ai in an ce karanta ai Qur'ani ne, sai ka ce bari ka fara karanta sura gabanin Fatiha a sallah, yayi? Bai ba. Yanzu na aka ce ba a karanta Qur'ani a ruku'i, saboda abun shari'ar musulunci yi ne na yi, bari ne na bari. To me yasa abin da aka ce kai a gurin sai ka je ka kakalo naka? Ba abin da ke kawo haka in ba shedan ba. Wato dabaru na irin na shedan da ya zame ka daga kan turbar manzon Allah ya kai ka zuwa wani san zuciyarsa, don dai wato ka faɗi warwas ba tare da ka ci nasara ba. To shine ake so, yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah. Abin da ake nufi cewa a'udhu bika minka aw a'udhu bika min fitnatil masih ad-dajjal. Kuma ya Allah, ina neman tsari a gurinka daga ka kare ni daga fitinar al-masih ad-dajjal. Al-masihu ma'anarsa a Larabci shine wanda ke iya kaiwa ko ina cikin sauri a cikin guri guda guda. Saboda haka kaga Allah ya kira al-masih Isa ibn Maryam al-masih, ko ya kira ad-dajjal mai al-masih ad-dajjal. Al-masih ad-dajjal, ad-dajjal makanansa a Larabci ne makareci. Yana da wasu abubuwa da zaka sha mamaki, amma fa wato ƙarya ne. Kar ka ɗauka ka gan shi kamar gaske da ba gaske ba ne ba, kawai bula ne, domin yana gamuwa da imani rugujewa zai yi. Da dujal zai zo a wannan zamanin, da yawa za a bi shi, domin abin da ke mutane masu neman karaman ƙarya ma, ko ba ka ba, mutane masu neman ina karaman ƙarya, to balle shi yana ɗauke da karaman da za ta iya burkita kwakwalwanka. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga cikin abin da zai faru, mutum ma zai bar gidansa sai ya zo ya ga ƴaƴansa da matansa duk sun bi dujal, saboda ya riga ya ɗauki hankalin kowa. Zai iya cewa jama'a, in na ce ruwan sama ya sauka, ya sauka, za ku gaskata ni ubangiji ne? Za su ce manyan da za mu gaskata ka. Sai ce ruwan sama sauko, ya sauko. Kuma in na ce ke tsirrai ku fito, za ku fito? Za su fito. Ku nuna, za ku nuna. Wanda ce ni ba zan gaskata ka ba sai na je ka tada mun da tsohona, sai ce mu je ka gwada mun kabarin tsohon naka. Sai ya ce kai wani dan wani tashi, sai ya tashi. Yana tafe da wasu aljannarsa da wuta. Duk wanda ya imani da shi sai ya saka shi aljannarsa, wanda ya imani, wanda ya ki, wanda ya kareta shi saka shi Wutarsa. Manzo Allah ce wutarsa aljanna ce, aljannarsa ko me wutarsa. Yace manzo Allah ce ga alamarsa, in mumini mai imani zai ga akan goshinsa a rubuta kafara, ma'anan kafiri. Wanda bai da imani kuma ba zai gani ba. Gaba ɗayan adadin kwanakin da Dujal zai a duniya kwanaki kwana 40 ne, kwana 40 ne. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce kwana ɗaya a lokacin Dujal sai ya zamto cewa wato tsawonsa ya kai tsawon shekara. Har sahabban manzon Allah suka ce, ya Rasulullahi, to in kwana ɗayan nan kwa tsawonsa maimakon awa 24 ya kai awa 24 sau 30, sau 320 da 60 kai, yaya za mu yi sallah? Kudu ku je, yaya za mu yi sallah? Suka tambaya mana, ba sa nan, amma yaya za mu yi sallah? Ba ce faqduru lahu qadara, ya ce sai ku kwatanta mata kwatanci kwatanta, sai ku kwatanta cewa a dacin tsakanin azhar da al'asar awa nawa ake samu. In lokacin ya cika, ko da rana tana hantsi, ku yi azhar ɗinku. In ma har zuwa gaba ta ƙara, ku yi al'asar ɗinku, zuwa can ku yi mai. Kaga da wannan abun malamai suka ba da fatawa ga wanda suke rayuwa a ƙasar irin kusan Norway, akwai guraren da gaba ɗaya rana ba ta mai ba ta faɗuwa. Da haka suke ake ba aka tsara fatawan yadda suke azumi da yadda suke mai. In dai maganan sallah ga ta yi zawali ne ko an samu shafaki ko duk ba za gani ba. Amma kuma da haka suke yin sallah, saboda manzala ce faqduru lahu qadara, sai su debi waɗanda suke kusa da su, wanda su komai na tafiya da dai, sai su lissafa lissafa su da nasu. Wa a'udhu bika min fitnal mahya wal mamat, ya Allah, ina neman tsari a gurinka daga fitnar al mahya wal mamat, fitnar rayuwa gaba ɗaya da mutuwar mutuwa, fitnar mutuwa. Fitnar rayuwa shine a jarabe ka a cikin rayuwarka da addininka da dukiyarka da iyalanka. Duk wani abin da zai zo maka ba daɗi, ka nemi a tsari a gurin Allah subhanahu wataala da shi. Al-mamat kuma abin da zai faru, fitnar mutuwa, babu kamar mutum ya shiga wato kuncin kabari ko da azabar kabari, zai kuma shiga wuta. Ya ce wa Allahumma inni a'udhu bika min al-ma'asami wal maghrib, cewa ya Allah, manzo Allah yana cewa ya Allah, ina neman tsari a gurinka daga dukkan wani abin da yake laifi, duk wani abin da zai kai ni zuwa ga laifi ma, ya Allah, kada ka kai ni zuwa gare shi. Wal maghrami, duk wani abin da zai kai ni zuwa ga bashi ya rushe min aka, ya Allah, ina neman tsari ka raba da shi. Fa qala qa'ilun, sai wani matambayi ne tambayi manzon Allah a lokacin, ya Rasulullahi, mun ji ya manzon Allah kana yawaita cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-maghrami, Allah ka nema, ina neman tsari da kada bashi ya ruguje mu aka, ya hana na sakat. Fa qala, sai manzo Allah ce abin da ke faruwa shine innar rajula idza gharima haddatha fa kadhab. Idan bashi ya mutum katutu, ana binka a can kullun kana rayuwa bisa bashi, in ne zaka yi magana sai ka yi ƙarya. Wa idza wa'ada akhlafa, idan ya alƙawari sai ya saba. Domin wanda aka ce wato bashi ya masa cin kaca, wanda baka da abin da zaka iya biya. Shi yasa musulunci saboda tausayinka aka ce a baka zakka. Ko mai kuɗi ne mallam, in bashi ya masa cin kaca, ko bashi zakka. Allah shi muke mu. Ina gani za mu dakata nan gurin saboda ana gwada mu lokaci yayi, sai in Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai ya kai mu sati mai zuwa, sai mu dora daga inda muka tsaya. Wa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.